Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokin rayuwa kashi na 39. Da Fatima ta shekara 5 sai ƙiyayyata da Vito ta fito fili. Don Fatima tana da wani irin hali na kafiya da rashin jin magana. Ƙaramar yarinya ce, amma ta iya mugayen kalamai. Ko kaɗan Fatima bata ɗauko daga hali da kuma kamannina ba. A duk lokacin da kowa zai kalle ta, Turhan zai gani kamar an tsaga kara. Gashi da ta yi wayo, sai ta tashi da son addinin Musulunci ta hanyar channel ɗin da muke kallo. Daga ranar da na faɗa mata asalin sunanta Fatima ne, bata sake amsa sunan Lisa ba. Ni kuma bana iya hana ta abin da take so. Shi yasa idan Vito ya fita, sai na kama mata channel ɗin tana koyon abubuwa na addinin Musulunci har ta fara iyawa. Domin Fatima tana da wayo sosai, ga ta da basira, ga bakinta a buɗe yake kamar wata babba. Don tana da shekara 1 da wata 4 ta fara kiran daɗi ba tare da kowa ya faɗa mata ba. Sai na hana ta. A lokacin da ta yi wayo sai na faɗa mata ba ta da mahaifi. Shi yasa na haɗe mata suna uku, Fatima Emily Aisha. Ko kaɗan jininta bai haɗu da na Vito ba, har ta kai yayi tsanani, har yakan gwada dukanta, ni kuma na nuna masa ba zan lamunta ba. Gashi kuma yana shan kayan maye, ni kuma bana son yara nasu taso suna sha ko suna kallon abin. Sai na faɗa masa ina buƙatar gurin zama na wani kaɗai. Bai musa ba, ya sama min gida, na koma ya ci gaba da kula da rayuwata da yarana. Ni kuma sai na yi amfani da wannan damar na saka Fatima a makarantar Islamiyya da ke garin. Takan je a duk lokacin da ta je tana buƙatar zuwa. A ranar da Vito ya gane ya yi min duka, dama ya saba idan na ɓata masa rai duka yake min. Don ban saba ba har na fahimci haka halinsa yake. Vito ya yi min komai Aliyu, kuma ya cancanci komai daga gare ni. A yanzu ma ya faɗa min ya gaji, kuma na san ya iyaka ƙoƙarinsa. Yana da gaskiya, yana tsananin kishi na, yana so na, kuma ya kyautata min fiye da Turhan, fiye da Khalifa, fiye da kowa. Ƙoƙarinsa da haƙurinsa kullum na jiran lokacin da zan amince da ƙaunarsa ne kuma na aure shi. Wannan ce Emily Aliyu. Wannan ne tarihin rayuwata. Wannan dalilin ne yasa na tsani musulmai, kuma yasa ba zan taɓa yarda Turhan ya ga Fatima ba. Ba kuma zan taɓa sha'awar arba da Khalifa ba. Na san idan Turhan ya san da Fatima zai karɓe ta, ko don ya ƙuntata min ba don yana son ta ba. A yanzu kuma ba ni da kowa sai ita. Na wahala a lokacin da kowa yake bacci akan tasa rayuwa. Na shiga tasko rayuwa a lokacin da bani da kowa. Na ƙwanƙwasa ƙofofi da yawa da basu buɗe min ba. A duk inda na sa ƙafa sai na tarar rami ne. Na shiga uku na Aliyu. A yanzu ina ƙoƙarin gina kaina ne, na zama kamar kowa. Ni ma na sami ‘yanci, ni ma na ji daɗi da kowa yake ji. Har yanzu abubuwan da suka faru suna ruɗe ƙwaƙwalwata. Abu kaɗan yakan tuna min da baya. Ba na nufin cuta ma kowa. Me yasa ni ake cutar da ni? Shin ko dai ban cancanci farin ciki ba ne? I'm so fighting for peace. Kwanciyar hankali nake buƙata a yanzu. Abu kaɗan zai iya buga ƙwaƙwalwata. I have done enough. I have done everything I can. I deserve happiness. I deserve happiness too. Ko ba haka ba? Kin cancanta. Da a ce zan iya dawo da lokaci baya Emily, da na gyara miki komai. But it's not too late. I will make things right. Da yarda Allah Emily, sai kin yarda musulmai akwai nagari, kuma sai kin dawoma a cikin addinin da ke baki nutsuwa har abada. Ya yi furucin ne a daidai lokacin da jirgin ya sauka a garin Kaduna, Fatima kuma take bacci. To, wannan dai shine tarihin Emily. Shin a cikin Khalifa da Turhan, waye ya fi muzanta rayuwar Emily? Bara mu ɗora. Aliyu ya yi hanzarin saka wayarsa aljihu tun kafin Turhan ɗin ya ƙaraso inda yake. Ya zaro hankaci bai lulluɓe fuskar Fatima, duk da ya san ba lalle ne a ganin farko Turhan ya gane Fatima tana da alaƙa da shi ba, domin ba zai yi tunanin Emily za ta samu ta ɓangaren Aliyu ba. Sannan ba zai taɓa tunanin Aliyu zai iya ɓoye masa babban abu kamar wannan ba. Abun mamaki, Aliyu kai ne a nan? Aliyu ya yi murmushin ƙarfin hali yana Allah Allah kar Fatima ta farka. Dan ya san ƙaramin aikinta ne ta labarta masa wace ita ko da bai tambaye ta ba. Ni ne Turhan, ta ya muka haɗu? Turhan ya yi murmushin ƙasaita ya je ya rungume abokin nasa. Dama al'adar Larabawa ce runguma juna da sumbata idan suka haɗu da wanda suke so. Haka Turhan ya yi yunƙurin aikatawa cikin murna da farin cikin ganin abokin nasa. Sai dai babu dama saboda bebin da ke hannun Aliyu. Oh, bebin waye haka ta hana ni rungumar abokina? Ban ji daɗi ba. Aliyu ya faɗaɗa murmushinsa, abubuwa biyu suka zagaye shi. Yadda Turhan ke murna ganinsa ya sa ya ji wani iri.
Saboda gaskiyar da ya ɓoye masa, gashi kuma yana fargabar kar Fatima ta farka. Baka santa ba. Dama wai tunda muka yi waya kace min zaka zo baka zo ba? Ban samu zuwa ba. Dama na so mu zo tare da Rim ne. Amma hakan bai samu ba. Ya faɗa cikin wani yanayi na rashin jin daɗi. To ya jikin Ammi? Da sauƙi take cewa, sai dai na je na gani. Mu je ma tare sai ka duba ta ko? Dama ina neman mai raka ne. Ka san kullum idan zan je gurin Ammi tsoronta sabo yake zame min, saboda maganganu da kuma fuskar da take karɓata da ita. Ta daina murna da zuwa na yanzu. Aliyu ba zai iya ce masa a'a ba, kuma ya san ba zai tafi tare da Fatima gidan ba. Hatsari ne ma babba ya tafi da ita. Ya, amma na yi waya da direba na na ce zo ya ɗauke ni anan. Malam, ba wani babban abu ba ne, direban ka ne fa, ƙarƙashin ka yake aiki, za ka iya faɗa masa ya koma kawai. Direban da zai ɗauke ni yana waje yana jiran mu, mu je kawai, ka san dai ba zan barka a airport ɗin nan ba. Bata zan yi? A'a, amma dai ba zan barka ba. I miss you, Aliyu, sosai fa. Okay, fine, mu jira direban na ya ƙaraso, sai ya tafi da wannan yarinya, kan mahaifiyarta ta damu. Ni kuma sai na bi ka mu kai ka gida, tunda ka zama amarya. Ya yi dariya tare da kai hannunsa ya taɓa Fatima da ke baccinta cike da sha'awar yara. ‘Yar waye wai? Hannunsa na kaiwa jikin Fatima ta zabura da ƙarfi, ta sauke ajiyar zuciya a cikin baccin da take. Oh, sorry, Turhan ya faɗa yana ɗauke hannunsa da sauri gudun kar ya tashe ta. Aliyu ya kalle shi jiki a sanyaye ya juya yana faɗa, mu tafi waje mu jira shi. Turhan ya jera tare da shi suka fito suna ɗan taɓa hira. Sun tsaya a raba for like 10 minutes kafin direban Aliyu ya kira Aliyu ya kwatanta masa inda yake. Direban na isowa Aliyu ya hanzarin nufar motar, ya buɗe baya ya kwantar da Fatima a hankali. Ita ko sai bacci take kamar wadda ta yi wani ƙaton aiki. Aliyu ya rufe motar a hankali, bai taɓa jin ya aikata wani abu na rashin kyautata kamar kin faɗa Turhan Fatima ‘yarsa ba ce. Sai yake jin kamar ya ci amanar abokinsa, duk da yake yana da laifi. Ka tafi da ita gida, ka shiga da ita ciki ka kwantar da ita. Ya saka hannunsa aljihu ya ciro mukulli ya miƙa masa. To ranka ya daɗe. Ya karɓi mukullin sannan ya ɗauki kayan da Aliyu ya zo da su ya saka a boot. Sai a lokacin Aliyu ya samu relief. Ya nufi gurin da Turhan yake tsaye jikin motar da za su shiga. Yana isowa Turhan ya ware hannu, Aliyu ya ware suka rungume juna. Na ji daɗin zuwan nan. Yaushe rabon da na saka ka da Aliyu? Ni ma na yi marmarin ganin ka. Fatan kana lafiya. Da sauƙi dai, ina lafiya ga mutumin da uwarsa ke fushi da shi. Ya buɗe mota ya shiga baya, Aliyu ma ya zagaya ya shiga baya. Mutumin da suke tare da Turhan ya shiga gidan gaba, direba ya ja mota suka fara tafiya. Suna taɓa hira suka isa gidan. Turhan da Aliyu a tare suka fito a motar. Aliyu ya wuce gaba ya shiga cikin falon, Turhan na bayansa. Mai aikin Ammi ta amsa masa sallama ta gaishe su. Aliyu ya ƙarasa gurin da Ammi take zaune, ya zube a ƙasa yana gaishe ta. Turhan ma ya ƙarasa ya zauna kusa da Aliyu. Cikin murna da farin ciki take kallon Aliyu. Madalla, Aliyu ne yau a gidan? Ni ne Ammi, ya jikin naki? Jiki alhamdulillah Aliyu, ina samun sauƙi. Ashe ka samu shigowa. Eh, kin san dama na ce zan shigo na duba ki. Sai gashi kuma wani uzurin ya taso aka yi daidai a airport na haɗu da Turhan. Sai muka zo tare. Masha Allah. Haka fa aka faɗa min zaka zo. Ai ka huta, ba ka saɓa alƙawari, uwarka ta yi fara haihuwa Aliyu. Ammi ta faɗa har lokacin bata kalli inda Turhan yake ba. Turhan ya sauke kansa ƙasa yana jin wani iri. Aliyu ma ya ji babu daɗi da Ammi tana ƙoƙarin muzanta abokinsa ne a gabansa, which is not fair. Amma dai jikin da sauƙi sosai ko Ammi? Na samu sauƙi alhamdulillah. Ai na faɗa ma abokinka ba sai ya zo ba. Kawai bai ji magana ta bane, dama bai saba ji ba. Haba Ami, ta ya baki da lafiya kuma ki ce wai kar ya zo? Ai ba zai yiwu ba. Ke fa mahaifiyarsa ce. Ami, ki riƙa duba wannan. Zuwansa ba zai rage ni da komai ba, balle ya ƙare ni. Rabin ciwon nan ba shine silarsa ba. Idan ya zo ai ba da lafiya zai zo mun ba. Kuma ina da masu kula da ni. Ga 'ya'yan 'yan uwana sun wadatar da ni. Idan za a min allura kuma kullum nurse za ta zo. Likita kuma kullum yana zuwa duba ni. Saboda na faɗa masa ni bana son asibiti. Ko da mutuwa ce a banda in mutu a gida. Kaga shikenan abokinka ya huta, ba sai ya sake zuwa ƙasan nan ba. Sai ya zamansa a can, dama kuma haka ubansa yake so. Turhan ya kalle ta yana jin babu daɗi. Cikin murya mai rauni ya ce, wani ɗan kirki ne zai fata mahaifiyarsa ta mutu ya huta? Amiya, kike magana haka kamar mai magana da maƙiyinta? Ɗanki ne fa ni, jininki. Na rasa ya zan yi na kawar da wannan baƙin shatin da ke tsakaninmu. Ammi, kina tunanin all this while wannan abin daɗi yake min?
Ko tafiya kika kika bani, wannan abin ba zai bani in ji daɗin rayuwa ba. Ba zai bari in samu salama ba. Ammi, ma ina cikin damuwa. Gaba ɗaya yanzu bana jin daɗin rayuwar da nake yi. Abin da na aikata kuskure ne, kuma ni ɗan adam ne ajizi. Ammi ta girgiza kai. A'a, abin da ka aikata ganganci ne, ba kuskure ba ne. Da gangan ka aikata, saboda baka kallo na da daraja irin ta uwa. Kuma abin da kai min aika kyauta, tunda ka samu tukuici. Allah ya maka albarka Turhan, na gode. Aliyu ya ce, Ammi, ki yi haƙuri, don Allah ki yafe masa abin nan ya wuce. Na yafe masa, amma wucewar wannan abin sai na koma ga mahaliccina. Ni kaɗai na san me nake ji, yaron nan shi kaɗai Allah ya bani. Idan kai ka manta, mahaifiyarka ba za ta manta ba Aliyu. Irin faɗi tashin da ne akan na samu ganin wannan yaron, na wahala a gidan mahaifinsa, kuma na wahala kafin a bar shi ya zo ganina. Na ɗauki ‘yar mutane na aura masa, da tunanin hakan zai sa na samu dama na tara zuri'arsa a kusa da ni, amma ya watsar, ya ƙaryata duk wata halayyarsa da na faɗa wa yarinya. Marainiya ba uwa ba uba, yanzu Allah kaɗai san halin da take ciki, idan ma har tana raye. Ba ta da kowa sai Allah, ba ta da wani wanda zai nemi ya san halin da take ciki, tunda ba ta da dangi. Yarinyar nan ta yarda da ni, amma Turhan ya rusa duk wannan, ya nuna ba ni da muhimmanci a gare shi, kamar yadda ubansa ya nuna min. Ammi tana magana hawaye yana saukowa a idanta. Turhan ya yi ƙasa da kansa ya sa hannunsa ya riƙe goshinsa, idansa suka cika da hawaye, ba na tausayin Emily ba, na baƙin cikin da ya sa mahaifiyarsa har ta zubar da hawaye a kansa a gaban abokinsa. Wani irin muhimmanci Aisha take da shi a gurinki haka Ammi, da har zaki zubar da hawaye akan abin da ya faru? Irin muhimmancin da baka da shi, ta amsa masa kai tsaye daga kauran murya. In dai saboda ni ka zo, to ka haɗa kayanka ka koma, ba na buƙata. Ka bari idan na mutu sai ka zo jana'iza. Subhanallahi, subhanallahi, ya maimaita har sau uku. Sai Aliyu ya dafa shi. Turhan, fita waje ka jira ni. Ya tashi cikin wani irin yanayi na baƙin ciki ya fice daga falon. Sai da ya fita sannan Aliyu ya ce, Ammi, Ammi, ba na son tunatar da ke abin da kika riga kika sani. Na sani kin so Emily da Turhan. Kin tsara zaman su, amma hakan bai samu ba. Ba kya tunanin hakan ba alheri ba ne ga junansu? Kuma haka Allah ya tsara, shi da ita babu dogon zama? Kuma Ammi, kar ki manta, da yadda zaki so Emily, Turhan ɗanki ne. Na san bai kyauta ba, amma fushinki akan shi da damuwarki zai iya janyo masa matsala a rayuwa, ko ba yanzu ba, ko a nan gaba. Kuma Ammi, Turhan ya yi nadama sosai. Yanzu haka zancen da yake min, yana son ya saka kuɗi mai kauri ne akan neman Emily. Abin ya dame shi. Ki yi haƙuri Ammi. Ammi ta yi murmushi. Allah ya maka albarka Aliyu. Ka san muhimmancin uwa, shi yasa ka faɗa haka. Ka tafi, na gode. Shi kenan Ammi, Allah ya ƙara sauƙi ya baki lafiya. Amin, Allah ya maka albarka. Ya mata sallama ya fito daga fala. A jikin motar da suka shigo ya samu Turhan ya jingina, fuskarsa ɗauke da damuwa. Aliyu ya sa hannayensa aljihu yana sauke ajiyar zuciya. Da ɗaya ɓangaren abokinsa ya bashi tausayi. Sai dai kuma idan ya tuna labarin da Emily ta bashi, sai ya ji kamar bai tausaya masa ba. Turhan, I'm sorry, iyaye sai da lallaɓawa. Haka take faɗa min maganganu marasa daɗi a duk lokacin da na zo. Kuma ta sani na iyaka ƙoƙari na gurin neman yarinyar nan. Ban same ta ba, ya zan yi? Kana jin tana faɗin bata san halin da Aisha take ciki ba. Ni kuma da nake cikin wannan halin ba ta jin tausayi na. Na rasa ya zan yi. Da sannu komai zai zama daidai insha Allah. Wai ta ya kai Aisha ta subuce maka? Madadin ya amsa abokin nasa sai cewa ita ma fa yarinyar ta jefa ni a matsala. Me yasa ta amince da auren tun farko? Fi sabilillahi. Allah ya kawo sauƙi. Ni zan wuce. Abin da zan faɗa maka shine ka yi haƙuri. Ka bi mahaifiyarka a hankali kuma ka yi ta addu'a. Insha Allah. Na gode Aliyu. Bara na ma direba magana sai ya kai ka gida. Aliyu ya shiga mota, direban ya ja shi zuwa gidansa. A mota Aliyu ya gwada kiran lambar Emily, ya ji ta a kashe, sai ya aika mata da saƙo. Are you okay? Domin ya san ya kamata a ce ta kira shi bayan riskar saƙonsa. Sannan magana Ammi ta taɓa shi na cewa ba ta da wanda zai damu ya san halin da take ciki, tunda ba ta da kowa. Bayan direban ya ajiye shi ya juya, shi kuma ya shiga gidan da ya datti yana mamakin taya hakan ta faru, domin yana da mai gyara masa gidan kowane sati. A falo ya samu Fatima tana bacci har lokacin akan kujera. Ya kai hannu ya taɓa jikinta yana mamakin wani irin bacci take haka. Sai ya ji shi da ɗan zafi kaɗan. Mai kula da haraba gidan ya shigo yana masa sannu da zuwa. Aliyu ya amsa yana tambaya ina mai gyaran gidan.
Tun da ta tafi bata dawo ba, bata faɗa mana komai ba. Ta ce dai za ta je gida, ta ba da mukulli a aje maka. Ya sa hannu a aljihu ya ciro mukullin ya ba Aliyu da hannu biyu. Aliyu ya miƙa masa ATM ɗinsa, ya faɗa masa code ɗin, sannan ya faɗa masa inda zai tafi ya samo masa abinci mai kyau. Kamin yaron da ya aika ya dawo, Aliyu ya shiga ciki ya wanka, ya canza tufafi, sannan ya ɗauki wayarsa ya kira Mama Baraka ya tambaya ko tana gida. "Eh, ina gida Aliyu. Ka shigo garin ne?" "Eh, na shigo, kuma yau nake son na shigo gurinki, saboda ina son koma gobe idan Allah ya kai mu. Kin san aikin namu babu ɗaga ƙafa." "Haka ne, to sai ka shigo." Ya sauke kiran, sannan ya fito falo ya yi sallah. Yana sallamewa aka ƙwanƙwasa ƙofa. Ƙwanƙwasa ƙofar ya tashi Fatima, ta farka idanta har sun yi ja tsabar bacci. Aliyu ya karɓa ya rufe ƙofa. "Yaushe muka zo nan? Kina ta bacci, little princess." Ta yi miƙa. "Kai ka ɗauko ni?" Ya risina inda take zaune yana kallonta da murmushi a fuskarsa. "Eh, kin tashi lafiya?" Ta kalli falon. "Nan gidanka ne?" Ya ɗaga mata kai. "Ashe kana da wani gidan, Vito ma gida biyu yake da shi." "Good, ta so ki wanke baki ki wanka, sai ki ci abinci ki sallah." Ta kalli shadda da ke jikinsa. "Kai kayi?" "Eh." Ya kama hannunta suka sauka tana faɗa masa kanta na ciwo. Ya shiga da ita ɗakinsa, ya nuna mata ban ɗaki da yadda za ta yi komai, sannan ya fito ya dawo falon ya zauna yana taɓa wayarsa. A lokacin sai da ya gwada kiran namba Emily ya ji ta a kashe. Yana ta nazarin abin da zai sa ta kashe wayarta kuma ta ɗauki lokaci har haka bata kira ba bayan saƙon da ya tura mata. Duniyar tunani ta ɗauko shi daga wancan ɓangaren na Emily zuwa na Turhan. Idan ya ce bai ji tausayin abokinsa ba, ya yi ƙarya. Ya san da zarar Emily ta bayyana a rayuwarsa komai zai zame masa daidai. Sai dai kalamansa na ɗazun cewar da laifin Emily na amincewa ta aure shi ya sanyaya masa gwiwa. Jikinsa kuma yana bashi cewar Emily ta yi gaskiya. Ko Ami ta san da Fatima a matsayin jikarta, abu ne mai wahala ta bar mata ita, balle kuma Turhan. Hakan ya sa ya ji lalle ya kamata ya bar garin Kaduna gobe, gudun kar makamancin abin da ya faru a airport ya sake faruwa. Gashi kuma yana son ya san halin da Emily take ciki, domin rashin samunta a waya da kuma maido masa da amsa saƙonta yana damunsa. A tare suka ci abinci da Fatima tana ta faɗa masa mafarkin da ta yi. Ya riga ta ƙoshi, a dole ya jira ta sai da ta ƙoshi, sannan ya kwashe kayan. Ta bi shi kicin tana kallo, komai ta gani sai ta taɓa ta tambaya, ko ta faɗi momi na da irinsa. "Fatima, za ki iya zama a gidan nan ke kaɗai in je wani guri in dawo?" Ta maƙale ka faɗa. "A'a, ba zan zauna a nan ba, sai dai mu tafi tare." "Ba zan daɗe ba, kuma zan iya bar miki wayata ki yi game ki kallo." "Na kalli komai na cikin wayar, ni ba na son zama." Ya rasa ta ina zai fara rarrashinta ta zauna, don baya son tafiya da ita gidansa Kamila. Na farko dai yana ganin hakan kamar cin fuska ne ga Kamila. Na biyu kuma iyayenta ma ba lallai su fahimce shi ba. Domin ko kowa bai gane ‘yar waye ba, Kamila za ta gane. Kuma ƙaramin aikinta ne ta fallasa shi a gabansu. Ya miƙa mata ɗaya wayar da ya fi aiki da ita, ya ɗauki wadda ya bata ɗazu ya saka a aljihu. "Wannan biki san me ke ciki ba. Na kunna data, za ki iya duba duk abin da kike so a YouTube. Ki kalli cartoon, kuma ki sauke duk game ɗin da kike so. Na san momin ki ma za ta kira ta wannan layin. Idan ta kira sai ku yi magana kamun na dawo." Ta karɓa ba da ranta ya so ba, can ta kalli hotonsa da na Kamila da ke makale a falon. "Waye wannan?" "Matata ce." Aiko take ta haɗe gida sama da ta ƙasa. "Ba zan zauna ba. So you have a wife?" "Yes, baby." "I hate you." Ya yi murmushi. "I know, I'm sorry. Bari in tafi in siyo miki chocolate da ice cream, kin ji?" Sam ta ƙi yadda, gaba ɗaya mood ɗinta ya canza da ya faɗa mata yana da mata. Ita a tunaninta idan suka saba da shi za ta iya dawowa gidansa ita da Emily su bar gidan Vito. Amma tun da har yana da mata ai babu wannan damar. "She's ugly." "No, she's not." Ya amsa yana dariya. "I want my mommy." "Bari in je in dawo sai in kai ki gurinta." Da kyar ya samu ta yadda ta zauna, sannan ya ɗauki ɗaya key ɗin da motarsa ya fice.
Oh, wannan ya da kafirin kishi take. Ku ji min ƙarfin hali fa. To Allah dai ya kiyaye tsautsayi. Amma dai wannan zuwa da aka yi da wannan yarinyar, Allah ne kaɗai ya san me zai haifar. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.